Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan ƙasa ta 'yan Nijar, ine maku da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan lokaci. Masha Allah, masha Allah. Kwamsar Abdulaziz, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun ga ƙoƙarin da kai akan al'umma waɗanda ka samu ka hiddo wajen kusan mutum 16. Allah ya saka ma da alkhairi da al'umma waɗanda suka dafa ma ire-iren su Mati da su Dulla. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa wajen taimaka ma al'umma. Gaskiya kun yi ƙoƙari sosai, kuma muna ganin ƙoƙarin da kuke ta yi akan al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda ake kama, kuma kuna kai wa tallafi sosai wajen da suke. Allah dai ya ba ku ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku ƙarfin damce wajen ƙarfafa ma, taimaka ma al'umma insha Allah. Muna godiya sosai, muna ganin ayyukan da kuke yi insha Allah. Allah ya taimaka, kuma gwamnati ma ya kamata a ce ta dafa muku akan wannan al'amari na mazamna Libya wajen ɓangaren takardu da sauransu, don saboda kuna ƙoƙari sosai kuma kuna kulawa da mutane waɗanda ya kasance suna cikin gidajen kwaso, waɗanda sai kun te kun yi kun roƙa ne kuma ku ne roƙi alfarma a samu a baku su. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya dafa muku akan wannan al'amari da.
Sako na biyu, abin da za mu gaya muku, kar ku ga ta gani ana kai ana komowa zuwa hidda ku a samu damar fidda ku ba. An ɓata lokaci kuna cikin ƙangin da kuke ciki, mun sani. Mun san akwai wahala, mutum ko ga hili kake zaman ƙasa kadai, alhamdulillah. Bare kuma ga wanda yake kame. Don wannan kai da kawo ana yi ba a samu ba, tattauna ce ake. Don kun san lallashi ne muke. Da mun shigo mun ƙetaro katanga, mun shigo ƙasar su ba bisa doka ba. Kenan dan sun ka same mu dole sai dai lallashi. Alhamdulillah, hukuma ta Libya tana sauraron mu, tana ba mu kunnen basira, tana sauraron koke-koken mu, tana taimakawa, ana samu ana fito. Wannan ba shi ba zai sa dai mu zamana haka. Kullum ba mu da takardu sai mun kuma muna lallashin a sauko. Kuma kamata daga wani ɓangare mu ma mu ƙoƙari mu gyara takardu. Yanzu da yake yanzu ambasada ta buɗe sashi na daga nan ma tana aika Nijar, ka zo ka yi da takardu ma ba ka da su, ka ba da akwai lamba za a buɗe a bara sai ga yadda za a tattara takardun ka da suna yi sai ce da takardar aihuwa a aika maka ce mai suka zo ya mai kai haka da za a aiko maka suna. In suka zo nan ambasada za a yi takardu, a maka dosiye sai a yi takardun da ya kamata ya aika gida. Akwai mutum na musamman da ke tashi ta wani bi shi da kanshi kuma ya taya, wani bi mataimakin shi na taya a je a yi fasara wurin kwamo. In sun zo nan kuma sai a muku letter zuwa ga hukumar na ba su ba da izinin zama, sai muku abin da ake ce ma séjour, iƙama kenan. Dan ku a mai da hankali ga neman gyara takardun. Allah ya ƙara tsare. Kuma sako na biyu da ya kamata mu sanar da ku, akwai wata tarbiyya da mu Nijeriya mun ka saba, wanda da an kama mutum sai ka ji ana zancen kuɗi. Wannan ba abun ƙwarai ba ne. Don muna samun mu ga abin yana ƙarewa. Idan an kama mutum ɗan uwan ko wani abu, ka zo na safara kawai. Amma zancen nan na a ba dala ko wani kaza ko a yi haka kaza kaza, wannan mu cire shi daga cikin kanmu. Idan muna samun mu samu damar kama kama, dan wasan suna laɓa da wannan dama su yi wani abu. Wani abin da ake ce ba za a kai ma wani ko can kaza za a kaza, duka wannan montage ne. Dan akwai mutane mu ma cikin mutanen namu, ƴan uwan mu ƴan Nijar, wanda su sana'a su kenan nan su ga wani ɗan uwa shiga wani hali, su zo su aza mashi wani dokokin sharaɗi wanda ba su ba ne. Wanda ambasada ba ta san da su ba, tana ma buƙatar ire-iren wannan mutane dan ta kama su ta sa ma doka abin ta ga hannunta. Don kenan ku kuwar ba da goyon baya ga irin wannan abubuwa suna faruwa. Ɓata sunan ƙasa ne, ɓata sunan ambasada. Don kira na biyu kenan, kuma muna fata gare ku da Allah ya sa ku fito a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a. Akwai alhamdulillah hukumomi yanzu. Masha Allah. Nijar ɗin ta zama wata waƙa da aka yi sa'an nan ba a yi kuwa mara ana ta Nijar ta zama budurwa kyakkyawa. Son ki kowa yake. To Nijar ɗin yanzu ne kowa ke begenta, kowa ke son ta. To kenan alhamdulillah mu muna gode ma Allah da muka kasance 'yan Nijar ɗin. Mun mene ne mun haƙuri, mun ga iko iri-iri barkatai, mun ga kaza. Amma dai sashen da aka kama yanzu, sashi ne da shi kowa, ko aljani ya tabbatar da haka. Mutum ko maƙiyin Nijar kake, Sai dai kai ƙiyayya, amma abun ka san daga
Gaskiya ne, gaskiya ne. Muna kanmu muna ganin canji, ko ba gaskiya ba?
Muna kira gare ku da kullum a yi ta ma ƙasa addu'a. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe mu da ke nan kuma da muka zo guda, Allah shi ba mu abin da muka zo guda. Kuma Allah shi sa Nijar ɗin ta zan ƙasa daban nan bai da nisa da Ubangiji. Ƙasa ce wadda za a tashi daga wasu ƙasashe har Turai a zo Nijar a yi guda. Allah ya ba mu, Allah ya ba mu arziki ƙasa. Saushe mu ne an kai shekara wajen 100 da wani abu ba a bari mun ka ci amfanin ƙasan ba. Allah kuma ya kawo mu shugabanni wanda ke da ido da kunne da basira da kuma malaman ƙasar mu da sauran suna da addu'a. Kenan ta masha Allah.
Ya ƙoƙari ya nutsu, ya zama muna yin wa tawasau bil haqq, muna taimaka ma junanmu bisa kan me? Bisa kan gaskiya. Amma kar ya zamanto kamar tsakaninmu muna taimakekeniya bisa kan abin da yake sharri. Wannan bai kamata ba. Kenan don haka ina kira da babban murya ga duk wasu 'yan uwan da suke amfani da réseaux sociaux, in ma Facebook ne, in ma Twitter ne, in ma Instagram ne, in ma TikTok ne, don Allah kowa ya yi ƙoƙari ya yi ma kanshi wa'azi. Saboda abin da nake so in gaya muku shine, nan ba da jimawa ba, muna fata mutane su gyara, amma in mutane ba su gyara ba, mu za mu ɗauki mataki.
Allah ku taɓa mishi.
Wannan shine abin da nake gaya muku. In mutane sun gyara, sun ji magana, alhamdulillah. Amma in mutane ba su ji magana ba, wallahi za mu ɗauki mataki. Saboda ba za mu yarda ba saboda mutum ɗaya ko biyu ko uku a ɓata Ƙasarmu a cikin wannan ƙasar.
ƙasa gaba ɗaya.
Wannan da ake cewa ɗan wake guda mai ɓata miya, ba za mu bari ya ɓata miya ba. Za a ɗauki mataki. Yanzu bayan wannan abun da ya shafi social media, abun da nake so in yi mana bayani kuma akan shi, shine mu da muke nan wurin, duk wanda ya zo wannan ƙasa ya yi ƙoƙari ya san ya zo da hadaf, kuma ya zo da maksad. Mun fahimta ko? Ɗan adam wanda bai da maksad rayuwa, mun fahimta ko? To bai san ina ne rayuwar shi take ba, saboda zai manta daga ina yake.